Bani in baki kashi na 5. A'a, ɗan dakata malam, wani irin shashanci kuma? A kama min aiki daga zuwa zara wuta ta kama min hannu, ta yi sama da ni ta faɗo da ni ƙasa da ƙyar na iso tsakar gida shine dan na ankarar da ku zaka ce na yi muku hauka? A'a, ka manta gate ɗin Dawanau na buɗe, ta faɗi tana hararar shi. Idanunsa fes a kanta kuma ya gane ta, ita ce 'yar fulanin da Zaid ya buge a mota. To me ya kawo ta gidansu? Mami, wa ya kawo wannan bararen gidan nan? A Fajas take, kwanaki Zaid ya buge ta da mota. Cewar Imam yana kallon Jumana. Imam, je ka sauya kayan jikinka sai ka same ni a ɗaki, cewar Momi. Juyawa ya wuce yana kwafa. Momi mai da hankalinta ta yi gurin Jumana ta ce, ke kuwa me yasa kika yi ihun wuta? A ina wutar take? Kin ga duk kin ɗaga mana hankali, cewar Momi a tausashe. Wallahi ba ƙarya nake ba. Mu je in nuna miki, cewar Jumana tana yin gaban, Momi na biye da ita a baya. Kai tsaye kicin ta kai ta sannan ta nuna mata yadda aka yi. Nan Momi ta fahimci shocking ne ya ja Jumana. Dariya Momi ta yi ta tuna yadda Jumana ta jiƙa Imam a zuwan za ta kashe wuta. To in an bar ta kenan zuwa za ta yi ta tattara ruwan kenan. Daga yau in kin yi amfani da abin girki ba sai kin zare ba, kawai ki kashe shi. Kin ji ko? Cewar Momi tana nuna mata gurin switch ɗin. Gefe Jumana ta koma tana jinjina ƙarfin wutar da ke janta. Juye mata abincin Momi ta yi. Ta ɗauka da sauri ta gudu ɗakinta. A can ta ci abincin ta sha drink ta kwanta ta yi ɗaiɗai abinta. Sanyin AC na ratsa ta. Bacci ya awon gaba da ita a gurin. Shi kuwa Imam wanka ya sauya kaya ya samu Mami a ɗakin nata. Zama yayi yana cika yana batsewa. Imam, wannan yarinyar Zaid ya bani labarin ta, ni kuma na ce turo min ita nan mu taimake ta. Gobe Monday insha Allahu za ka je ka kai ta makaranta don ta ce ta yi firamare a garinsu. Kaga ai za mu samu lada, cewar Mami tana kallon shi. Mami, yanzu fa duniya ta canza, rashin gaskiya ya yi yawa a zukatan mutane. Ni ban ga wani amfanin zamanta a gidan nan ba da har za a ce za a sa ta a makaranta. Ni kawai a ganina gwara a taimake ta da kuɗi ta koma can garinsu ta yi karatu sai ya fi, cewar Imam ran shi a ɓace. Imam, ka san mutanenmu na karkara da kuɗi. Yanzu idan kuɗin aka bata, ta noma za su yi da kuɗin, ba za a sa ta a makaranta ba, cewar Mami. To ku dai ba kun bata da niyyar ta yi karatu ba, duk abin da ta da kuɗin ai daga baya ruwansu, cewar Imam. Imam, ban fa san ka da haka ba. Me yasa yanzu kake son juyawa ka zama mutumi mai kyamar talaka? Cewar Momi. Momi, wallahi ba kyamar talauci nake ba. Kawai ban san me yasa ba, amma ni yarinyar tun muna Lagos sam ba ta yi min ba, cewar Imam. Sheɗan ne, kai ta addu'a Allah ya cire maka tsanarta saboda ɗan uwanka ya nuna yana son ta, kaga nan gaba in ya aure ta ai ba zai so a ce kai kuma kana tsanan matar shi ba ko, cewar Imam. Wannan abar Zaid ke so dan ƙari, ni ko da kuɗi aka haɗa ni ba zan iya auren wannan yarinyan ba. Yarinya na abu kamar shafar aljanu, cewar Imam. Abbanku ya ce ka kai ta makaranta gobe, don haka da zai tafi yau da asuba ya sake maimaita ma, cewar Momi. Ba dan ransa ya so ba ya amsa da to, ya miƙe ya fice. Jumana tunda Momi ta faɗa mata za a kai ta makaranta gobe, kar ta je ta koma barci, yasa ta yi sallah ta yi wanka ta kimtsa abinta ta nufi ɗakin Momi. Bayan sun gaisa da Momin ne Jumana ta ce, na shirya sai na dawo, ta faɗi game da juya za ta fice. Dariya Momi ta yi ta dakatar da ita da cewa, Jumana, to kin san makarantar kenan da zaki je ki kai kanki. Murmushi ta yi har sai da kumatunta suka lotsa ta ce, shafa'a ne, ta faɗi tana wasa da hannunta. Yayanku zai kai ki, bai fito ba tukunna, cewar Mami. Cap ɗidan lawandi, wallahi ba zai kai ni ba, mutumin da bai da aiki sai zaman banza za a ce kai ni makaranta, cewar Jumana. Saboda kalmar yayanku da Momi ta yi amfani da ita zatanta na yayan nata na ainihi take nufi, ba fa yayanki na can garin ku ba, yayanki Imam na nan gidan, cewar Momi. Shiru Jumana ta yi tana juya kalmar a ranta. Har 8 bai fito ba, maza je ki ce na ce masa ya sauri ya fito. Ya sauri ya zo ku tafi, cewar Mami bayan ta kalli agogo. Jumana ta juya ta nufi ɗakin don tun jiya ta san ɗakin nasa don ta ga ya fito a cikinsa za shi masallaci. Jumana iyayen hankali tana zuwa ƙofar ɗakin kanta tsaye kawai ta tura ta shiga, ta mai da ƙofa ta rufe tana faɗin, ya Imamu, Momi ta ce ka fito. Idanunta ya sauka kan tibin da ya kunna yana kallon wani horror film. Bai kashe ba, ganin time ya tafi ya tashi ya shiga wanka. Wata narkakkiyar maciziya aka nuno a tibin, ta kawo cafka za ta kama wani. Irin yadda kai da kake kallo sai kai zaton kai za ta kama ka tsorata, in a waya ne ma kake kallo yadda wayar za ka yi. Wata ƙara ta saki tana faɗin, macijiya za ta haɗiye ni, wayyo za ta cinye ni, wayyo, ta faɗi cikin ƙaraji tana kare fuskarta. Imam da ke wanka a toilet jiya ana ihun maciji cikin ɗakinsa. Shaf ya mance da ya tsaya ya sa kaya, buɗe ƙofar ya fito a guje don ya ga wani irin maciji ne zai haɗiye mutum. Ai yana fitowa santsi ya ɗebe shi sus.
Sai wajen Jumana ya tura ta suka faɗi ƙasa tim tare, shi yana samanta ita tana ƙasa. Zabura ya miƙe yana waiwaye inda zai ga macijin yana faɗin, ina macijin yake? Ita ko Jumana idanunta ya sauka akan Hajiya babbarsa, ta ganta wata danƙareriya har kusan gwiwar shi, ta saki wani ihu tana faɗin, gashi nan a jikinka, ta faɗi tana nuna mishi da hannunta. Wata irin zabura Imamu ya yi kakkaɓe jikinsa, ai zaburar tashi ita ma Hajiya babbar tashi ta zabura. Ai ko Jumana ta miƙe a guje ta waje, dubansa ya kai jikinsa kawai sai ya gan shi ba wando. A zabure ya sa hannu ya kare Hajiya babbar tashi yana matse ta a cinya. Da baya da baya dinga ja ya koma da gudu cikin bayi, zuciyarsa na masa zafi ganin tsaraicin shi da Jumana ta yi bisa sakarcinta. Dan sai da zai shiga bayin ne ya lura da macijin cikin tibin da take faɗin zai haɗiye ta. Tsabar takaici zama a toilet ɗin yana kuka da idanunsa, tsanar Jumana na ƙaruwa a zuciyarsa. Ita kwa Jumana fitar da ta yi tana ihu ya sa Momi jiyo ta, ta sako daga sama da sauri ta runguma Jumanan tana tambayanta abin da ya same ta. Maciji ne a ɗakin yaya Imam, wallahi da idona na gan shi, cewar Jumana cikinta na rawa don ita Hajiya babban Imam ɗin ganinta ta yi kamar kan maciji a saman ta tsabar tsorata da ta yi tun farko. A gigice Mami ta saki Jumana ta waje ta kira ma'aikatan gidan maza ta ce a je a cire maciji a ɗakin Imam. Aiko mai wuƙa, mai sanda, mai gariyo da mai barandami haka suka nufi ɗakin Imam domin kai masa agajin gaggawa. Suna shiga ɗakin suka fara hargitsa ɗakin neman maciji. Jumana na gefe jikin Momi tana nuna masa TV tana faɗin, ita babbar da ta kawo min hari ta nan ta fito. Kuma 'yan uwa da 'ya'yanta na jikin yaya Imam, ta faɗi tana ɓaɓɓoyewa. Imam rigar wanka ya saka ya fito. Idonsa zazir saboda kukan da ya bai kula kowa ba cikinsu ya nufi gaban miro. Imam, maciji fa Jumana ta ce ta gani a ɗakin ka har guda biyu, amma na ga ka gama muna neman sa baka nuna ka gama ba, cewar Momi cikin mamaki. To ita da ta gayyace ku ta ce ta gan shi ba sai ta nuna muku inda yake ba? Cewar Imam baƙin ciki na sake kama shi ganin yadda ta sa aka hargitsa masa ɗaki. Ke Jumana, ta ina kika ga macijin sun yi? Cewar Momi a kulafuce. A hankali take takowa tana sanda tana waige ta je gaban TV daidai nan aka sake nuno maciji aiko ta wata ƙara ta daka wani uban tsalle ta dafa Imam tana faɗin, gata na Momi, wayyo Allah na mutu, za ta haɗiye ni. Imam tsabar takaici kwalar ta ya riƙe ya shiga kifa mata mari guda biyu. Samu ya yi mata ƙwarara aiko ta saki fitsari a wando. Tsabar shigar da marin ya mata, Mami ta amshe ta a hannunsa tana faɗin, Imam ka yi hauka ne? Me ta yi maka haka? Ta fita a ɗaki na Momi, in ba haka ba ba zan ji maganar ki ba, wallahi zan illata ta, cewar Imam yana huci. Ganin yanayinsa ya sa Momi jan Jumana wacce har yanzu ganin ta bai gama dawa ba, hasken wuta kawai take gani a idanunta, suka fice a ɗaki. Mami rarrashin Jumana ta yi don ta ba ta tausayin marin da Imam ɗin ya mata, shi kuma uban 'yan zuciya baya mata uzurin ƙauyancin da ke tattare da ita da sakarci. Ranar da ya ba batun zuwa makaranta, dole aka haƙura don Jumana na zazzaɓi ne a jikinta, shi kuwa gogon kulle kansa ya ɗaki don bai san ganin kowa. Haka gidan ya koma ba daɗin zama don Imam ya daina komi a gidan, ko abinci fita yake yi ya ci a waje. Abin da ke sanya mishi rai kawai shine waya da Zee ɗinsa, in tana masa shagwaɓa sai ya ji duk damuwa ta bar ran shi. Yana zuwa suka gaisa da Mami, ta yi masa faɗa, ya ba ta haƙuri, amma ko hanyar da ya san za su haɗu da Jumana a gidan daina bin ta yi. Yau cikin dare Jumana yunwa ta kama ta, ta taso ta nufi kicin don su samu abin da za ta ci, ga zazzaɓi a jikinta amma haka ta daure ta nufi kicin ɗin. Imam na kicin ɗin ya je ɗauko ruwa saboda na ɗakinsa ya ƙare. Ya ɗauka zai fita ita kuma za ta shiga, aiko suka yi karo da juna sai ga ta a ƙirjinsa. A guje ta juya ta fasa shiga ta bar gurin. Ya so a ce ta tsaya da sai ya karya ta. Kwafa ya bar gurin, ita ko da ta koma ɗakinta kullewa ta yi jikinta na rawa. Bisa ganinsa da ta yi har gari ya waye ta kasa natsuwa. Haka Jumana ta koma yau lafiya gobe babu wanda sosai Momi ta shiga damuwa, gashi ta ƙi yadda a kai ta asibiti. Ana haka kawai Imam kiran gaggawa zuwa Lagos ya shirya tafi ba tare da ya sanar da Abasu Kala zai shigo Lagos ɗin ba, ya sauka a hotel. Bayan tafiyan shi aka kai Jumana asibiti saboda jiki ya ƙi daɗi, duk abin da ta ci sai ya da. Nan fa likitoci suka duƙufa a kanta suna bincike ainihin matsalar, inda ba tare da sun sha wahala ba suka gano tana ɗauke da ciki ɗan sati 8 a jikinta. Tashin hankalin da ba a saka masa rana ba. Momi tsabar kaduwa sai da ta faɗi jin cewa Jumana na da cikin sati 8, hankalinta ya yi dubu ya tashi. Haka suka da gidan hankalinsu a tashi. Abba shi ma da ya ji batun cikin ya girgiza, a ranar ya baro inda ya je da Abuja. Suka ritsa Jumana da tambayan waye mata ciki, aiko kuka ta saka musu.
Haka ne yasa Abba ya ce Umma ta bar ta zuwa gobe, idan ta samu natsuwa sai a tambaye ta, amma a kira Imam da Zaid duk inda suke su zo.